Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'il mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta tambayar mafarkin watan kamar makanta. Mutum ya ga baya da idanu, ya makance, baya gani kwata-kwata. Abdulgani Anabulasi a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 341, a harful aini, abin da yake magana akan makanta, ya ce lallai duk wanda ya ga ya makance, to haƙiƙa ɓata zai gagarumin ɓata a cikin musulunci. Allah sauƙi. Kuma ɗan kasuwa ne mai yawa zai ɓata cikin harkokin kasuwancinsa, ya zamanto yana abin da zai kore kwastoma da sauransu, ya zamanto harkokin sun tsaya. Wani kuma lokacin shi makanta yana nuna cewa idan mutum yana da kuɗi ne, zai iya zamantowa ya zama talaka, saboda ain a babin buyu, babin kasuwanci, su malaman fiqh sun sani, aka ce watan dukiya ake nufi. Idan ain a cikin babi na masaƙat, watan babi noman rani, ruwa da yake fitowa daga ƙasa ake nufi. Idan kuma ana nufin ain a babin da yake maganan dima wal hudud, watan kamar wani ya ji ma wani rauni, watan dokoki da ake da tsare-tsare da shi na musulunci, kamar wani ya cire ma wani ido da sauransu. In aka ce ain, to asalin ido da aka sani ana kallo da shi ake nufi. To a wannan babin shi ma maganar ido muke wanda ake kallo da shi. Saboda haka idan mutum mai kuɗi ne, idan ya ga yana ta kasuwanci, harkoki na tafiya, ya ga ya makance, to Allah ya sauke, mai yiwuwa zai dawo ƙungurmin talaka. Idan ko mutum ne misali wanda yake yana da alfarma a gwamnati, ko misali babban ma'aikaci ne, ya ga gabaki ɗaya a baya da idanu, ya makance, mai yiwuwa gwamnati za ta yi mai tutsu, zai samu matsala, a yi mai korar kare, sannan harkokin shi duka su tsaya. Allah kawo mai jarabawa baƙin jini. Idan mace ce ta ga bata da idanu, to gaskiya abin da zai faru da ita mai yiwuwa baƙin jini ne, musamman ba ta da aure. Wallahu a'lam.